So da farko ina isar da godiyata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ina isar da godiyata gare ku 'yan jarida, wanda koyaushe abu ya taso muna kiran juna mu tattauna abin da ya shafi ƙasanmu da jihanmu da kuma wuraren da muka fito. Yau 6 ga watan 9, da yarda Allah, ranar Juma'a go. So na kira ku ne bisa ga tambayoyin da za ku yi da kuma abin da zan haɗi. Tabbas na koma jam'iyyar APC tare da mutane na, kuma insha Allahu za a yi buki cikin mutanen da za mu komo jam'iyyar APC da su, ko mun ka komo za ku ga waɗanda sun ka hini da iri na da waɗanda ba su kai ni ba, waɗanda sun yanke shawara da ko ina daga cikin jihar Kebbi za su yi jam'iyyar APC saboda ni. Ni kuma zan yi jam'iyyar APC saboda mai girma gwamnan jihar Kebbi insha Allahu. A duk wanda ya sani ya sani na yi kantoma a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo a APC. Na yi ciyaman zaɓaɓɓe a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo a APC. Amma bisa ƙaddarawa ta Allah, Adamu Aliero muka zo muka ƙulla wasu amanoni waɗanda ya ci amana. To Allah ƙaddari bisa ga wannan jam'iyyar PDP ko kunya ba ta ji, wanda yake na wakilci jihar Kebbi a Sokoto State. Gwamnan Sokoto ya bani takarda cewa ni ne shugaban 'yan kasuwa na jam'iyyar PDP a jihar Kebbi. Wannan tahiyar shugaban jam'iyyar PDP Usman Bello Suru ya riƙe ni, Dagwaya ya riƙe ni, a mataimakin ɗan takarar jam'iyyar PDP Bui ya riƙe ni, da sauran manya-manyan mutane muka tai wurin gwamnan Sokoto aka ban takarda. Muka dawo nan ɗan takararmu na PDP kuma ya yi mitin da mu taro a wurin da aka ce ma Jambale, ya tabbatar da ni ne shugaban 'yan kasuwa kuma na jam'iyyar PDP, shi ma ya yarda. Amma duka wannan ya wuce da wahalar da na yi da komi, aka ce aini ba ɗan jam'iyya nake ba saboda ina faɗa da Aliero. To na gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, jam'iyyar PDP bata hinda inda na yi wani laifi ba, ko saƙo a baka ka kai, ko wani abu abin kunya, rubuce ta hidda takarda wadda ba a iya gogewa cewa ba ɗan jam'iyya nake ba saboda bani wa Aliero biyayya. Su kuma sun saba da biyayya irin ta cin amana. Jam'iyyar PDP ta ansa kuɗi dala Amerika naira biliyon 1 gidan Atiku Turakin Adamawa lokacin zaɓe ne. Ba wani ɗan PDP da ya san wanda an kai da kuɗin. Waɗanda sun ka asa kuɗin sun san na san su, sun san kuma inda sun ka kai kuɗin, kuma haka an kai da kuɗin. Saboda haka tun da ni ba zan goyu bayan irin abubuwan da aka yi ba, dole idan ina so in zama ɗan PDP sai na yi biyayya ga Aliero, wanda yake duk ɗan PDP da a jihar Kebbi, sanda Aliero ya ƙulla amanoni da ni waɗanda ya ci amana ta, ya ci amanan mabiyana, ba da su mun kai mitin ba, ba da su mun kai shawara ba. PDP iske mun kai suna yi mun ka biyo. To kuma tun da mun ka biyo, idan faɗa ya shiga tsakana da Aliero bai shahe su ba. Amma saboda kasassun mutane a shugaban jam'iyyar PDP, shugabannin jam'iyyar PDP yau, to suna sai sun ka ga a'a, in dai ba wanda suka so ba, dole baka iya zama ɗan jam'iyya. In 'yan PDP jihar Kebbi sun isa su hissuwo laihina wanda duniya za ta gane na yi laihi, na yi abin kunya a PDP, ko kuma su hissuwo wani abu wanda dokar ƙasa ka iya gane na yi, babu. In kuma akwai, kada a ruha mini asiri. Amma sai ka ce a ba ɗan jam'iyya nake ba tun da ina faɗa da Aliero. Alerun da mun ka shiga PDP tare, isko su mun kai suna PDP. To kaga wannan shi yasa alhamdulillah ita siyasa ɗanta nike kusan shekara 30 da wani abu. To ba wanda ya sai hana min siyasa. Jam'iyyar APC ba korana ta yi ba, bata ce na mata laihi ba. Ƙaddarori miyagu sun kasa ni yanke shawara da mutane na cewa mu bi Aliero, mu tausaya mai, shi kuma ya tausaya muna ai nasara. Bayan ai nasara ya ce amanan muka mawa da ya saba. To shi yasa muka yanke shawara muka bi Ƙauran Gwandu gwamnan Kebbi na yau. Alhamdulillah, kuma na tabbatar za mu yi nasara insha Allah.
To amma a can baya ka bayyana cewa ba za ka koma jam'iyyar APC ba, kuma kada a karɓi duk wani ɗan jam'iyyar PDP a jam'iyyar ta APC ba sai bayan shekaru 3.
Kwarai da Kwarai, alhamdulillah.
Me yasa haka?
Na ba da shawara kada a karɓa. Saboda in ka duba ai mafi yawan 'yan PDP ba su raga ma 'yan APC ba. Na yi kukan kada a tai kotu, kada a yi kaza, kada a yi kaza. An san abubuwa da yawa da kullum ina faɗin siyasa ba hauka ba ce tsakaninmu da su, kada a yi kaza, kada a yi kaza. Amma waɗanda ganin rayuwarsu ba za ta kai ba sai an yi abin da ba shi ba. To Allah kaddari yau ni ba ɗan jam'iyyar PDP nake ba. Ɗan PDP nake ka a karɓa ba na mashaya ba, da ni da masoyana da mutane tuntuni jam'iyyar PDP ta ce ba nata muke ba. To tunda ba nata muke ba, kaga muna da ikon zuwa inda muka so.
Kuma duk ɗan jihar Kebbi ko wajen Kebbi ya tabbatar jam'iyyar PDP ta ce ba nata muke ba. To ba nata muke ba, 'yan jiha muke. Kaga muna da ikon duba shi ina hidama. PDP ta ƙare jihar Kebbi.
Amma Honorable, ban katse ma hanzari ba, a lokacin ka bayyana cewa kai ba wanda isa ya ce ba ɗan jam'iyyar PDP hake a lokacin ba.
Alhamdulillah, ka san ni kullum ina da abokan shawara, akwai lauyoyi, akwai 'yan uwa, akwai masoya da sauransu. Lokacin na nemi lauyoyina su kai abin kotu, lauyoyina suka ce a'a. Tun da ba cewa an kai na yi laifi ba, kuma tun da ba kora ta an kai da an kai ba ɗan jam'iyya nake ba. To na samu dama tun da gashi ana tuman Aleru zai zo APC, to in riga shi isko ne mu yi ta sababi. Saboda haka na yarda da wannan shawara.
Honorable, ko kana da wasu hujjojin da ka dogara gare su wurin barin jam'iyyar PDP bayan da ka yi ruwa ka yi tsaki, an ga ka yi wahala a zaɓen da ya gabata?
A'a, ai PDP ba barin ta da na faɗa mai ita ta ce ba ɗanta nake ba. Da ni da mutane na da ƴan uwana da masoyana ta ce ba mutanen ta muke ba. To in mun tsaya kaga ba ɗanta muke, mu ba ɗanta muke ba. Daga lokacin kuma ni na ce ba wanda ya isa. Kuma ƙarshe lauyoyi na da suka duba takardun ce ba kora ta an kai ba. Abinda dai an ka ce ba ɗan jam'iyya nake ba. To ba ɗan jam'iyya nake ba, akwai jam'iyyar da aka so na, akwai jam'iyyar da nake da masoya, akwai jam'iyyar da nake da mutanen da ka sha'awa da ni. Kaga sai ni shiga.
A lokacin da aka gudanar da zaɓe, kamin gudanar da wannan zaɓe na ƙananan hukumomi da ya gabata a nan jihar Kebbi, jam'iyyar PDP ta ayyana cewa ta fice daga shiga wannan zaɓe. Ya ka ji a wannan lokacin?
A'a, ai ba magana ayyanawa ba ne, ai jam'iyyar PDP ba ta da hurumin shiga zaɓe. Saboda jam'iyyar PDP ta riga ta sai da kanta ga mutum guda. Akwai ɗan jam'iyyar PDP a Jega ya yi hira gidan rediyo, ya tabbatar ma duniya saboda mutum guda aka fi suka PDP. Kuma sun sai da jam'iyyar su a kan wannan mutum guda, komi suna iya yi. Yanzu Alhaji, tun da an ka kafa jam'iyyar PDP da na mashaya an ka kafa ta, muka yi Kebbi Forum a Na'amu Tiyata, muka yi abin nan Argungu Forum, muka yi shi a Grand Fushin, muka zo Yawuri muka yi forum, nan ne muka wargaje, wasu suka tai zuwa su marigayi Adamu Augi, Allah ya gafarta mai, suka tai zuwa APP, mu kuma muka tai PDP. Da mu da su Garkuwa da marigayi Bala Tafida da marigayi Kaliya, duka Allah ya gafarta musu, da ainihin akwai Abdullahi Kamba, akwai mutane da yawa. Aka zo kuma Allah kaddari PDP ta yi ciyamomi na jiha masu albarka. In ka duba Hassan Shayau, in ka duba Sa'idu Mai Gishiri, in ka duba marigayi Mansur Mamsa, in ka duba Haruna, amma ba a taɓa mugun shugabanci a jam'iyyar PDP irin wannan karon ba. Saboda haka wannan karon jam'iyya ce ta cuwa-cuwa, shugabannin adawa na cuwa-cuwa, shugabannin adawa na son kai, shugabannin adawa mayaudara. Kaga magana wai a ce har ba su iya shiga zaɓe saboda 500,000 500. Inda da gaske suka yi, yaran da sun kai to takara sai a ba su su biya ma kansu, da ɗaya ba fati ka biya. Amma saboda sun riga sun sai da fatin, sun anshi jingar su ga inda sun ka sai da fati, sai sun ka ce to ai ba su shiga takara. Saboda dan kana tuna wannan hirar da an kai da Usman Bello Suru, har dan jarida ya tambaye shi ko da dan jam'iyya na iya biya maka, ya ce ai wajen jam'iyya tace ba su shiga. Kai yanzu Alhaji, in jam'iyyar PDP shugabanninta na jin kunya suna faɗin saboda 500,000 an ba su iya takara. Saboda ka ba maganan takara ba ne, ba maganan ba iyawa ba ne, yan takara na iyawa, jam'iyya ce babu ita don ta sai da kanta. Akwai yan PDP, amma shugabannin PDP sun riga sun kashe PDP, kuma in Allah so PDP a jihar Kebbi ga ƙarƙashin waɗannan mutane ba ta koma tasiri, sai dai an kawo
wasu. Da suka yi na cewa an jawo lokacin da ya kamata a biya waɗannan kuɗaɗe.
Alhaji, maganar banza ta, duk gaba ɗai kuɗin 'yan takarar ciyamomi na jihar Kebbi guda 21, abin da hukumar zaɓe ta sa duka 10,500,000. PDP na da sanata uku, tana da ɗan majalisar tarayya huɗu, duk gaba ɗaya babu miliyan 10,500. Kuma mutanen ga daga takara sun yarda a ba su dama su biya ma kansu ba. Alai shugabancin PDP rubabbe na tararre na, kuma ba su jin kunya, kuma in Allah ya so shugabancin su ya ƙare. PDP sai dai su gane ta ga wasu in Allah ya yarda.
Yaya alaƙar ka take da gwamna jihar Kebbi na yanzu, wato Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, da sauran 'ya'yan jam'iyyar APC waɗanda ka sami kanka a ciki?
Alhamdulillah, ai gida ni dawo. Shi dai Nasiru NUT ba sai na faɗi gwamnan Kebbi ne ba sai na faɗi alaƙar mu ba. In mutum na so ya san alaƙar mu yana zuwa bincika. Kuma abin da ya sa ban bi shi ba lokacin takara, Akwai babban mutum a APC ya zo mun zauna, ni ce mai na yi alƙawalin bin Aliero, ba zan saba alƙawali ba. Saboda kuma shi gwamna da mahaihiyanmu Hajiya da 'yan uwa ne, ba wanda ya taɓa gwada min na yi PDP. Ina shiga gidansu kamar wanda ni saba, kuma ina PDP, ba a taɓa ce min don mi kaka tahowa ba. Kuma da an ka ci zaɓe ba a taɓa gwada min wata 'yar huska ba. Saboda ni gida ni shigo, kuma in Allah ya so manyan PDP da APC da ƙananan APC da yawansu ina da lahiya da su, kuma alhamdulillahi mun shigo ba don mu yi komi ba sai mu ba da shawara. Har yau ina kira ga gwamna, mu da mun ka bar jam'iyyar PDP da waɗanda za su baro, komi girmansu, wuya ta kawo mu. Saboda haka a riƙe waɗannan da sun ka wahala tun farko, mu kuma a bari mu ɗan shahi kwanna.
Akwai zargin cewa gwamnatin jihar Kebbi tana ayyuka, tana kashe kuɗaɗe sosai, waɗanda kuma ana ganin ayyuka ne waɗanda ba abin a zo a gani ba. Me za ka ce game da wannan?
To kamar wa ka zargi?
Wasu jama'a.
A'a, ai yana da kyau a ce su wane ka zargi. Ka san dai ɗan PDP bai da hurumin zargi. A nau tunani ɗan PDP bai, jam'iyyar da babu ana zargi. In gwamna na kashe kuɗi ba kudai, an yi zama a jihar Kebbi, mutum yana gani ana kashin kuɗi bai ko san wanda aka kashe su ba, kuma bai unhwana ba, kuma bai ga wanda ya unhwana ba.
Ka gamsu kenan da yadda ake gudanar da ayyuka?
Alhamdulillahi, ko mutum bai so ya shigo birnin Kebbi ya ga haske, kuma in ka tai ƙauyuka ka ga haske, kuma alhamdulillah abubuwa na ci gaba. Kuma kai da kanka ɗan jarida, kai da kanka ka san wannan mulki na Ƙauran Gwandu, kana jin ma har makiya cewa suka wai kyauta te ta yi yawa, shi ko wancan an ce rowa te ta yi yawa. To Alhaji, da kyauta ta yawa da rowa ta yawa, da Allah wani ya dace ga musulmi?
To yanzu da honorable, akwai wani zato da ake yi na cewa Sanata Muhammadu Adamu Aliero zai koma jam'iyyar APC. Ya zaman ku zai kasance da shi idan ya dawo?
Ai magana zai koma. Adamu Aliero ɗan APC na, ƙarya ɗaya ta aka yawo da ita. Adamu Aliero ya komo APC saboda Adamu Aliero bai iya zama inda babu gwamnati, don bai iya taimakon kowa, bai iya unhwanar da kowa. Abin da ya saba dama a shigo gwamnati a ce ai kaza, a ce a taimaka ma wani, a ce yara ne. Adamu Aliero bai iya riƙa kowa. Wallahi Adamu Aliero da yana iya riƙa wani ya taimaki wani amana, wallahi da ni da mutane na sai ya taimake mu.
To yanzu ya zaman ku?
Saboda haka zaman mu da Adamu Aliero shina nan mugun zama. Yau Adamu Aliero in yana so mu zauna lahiya, ba kuɗi nika so ba, babu taimakon da nika so, ya san alƙawullan da yawa mutanenmu, ko bai wa Allah, ko hina so, ko hina so, ko bai so, ba wanda zai shirya mu da Adamu Aliero sai an cika waɗannan alƙawulla. Kuma mutanen da ni haɗa shi da su lokacin siyasa, in akwai waɗanda an ka ba kuɗi a tona muna asiri, ba kuɗi mun ka biɗa ba, ba kuɗi ni kawo su an ka biɗa ba, alƙawali suka ce ga buƙata ce an gama, yanzu yanzu yi za a yi. Kuma duk alƙawullan ga babu ko guda da an ka cika. Alhaji, in kuna magana Adamu Aliero kasancewa te mara shi tausan al'umma. Yanzu Kebbi Santaral, duk mazaɓin nan jihar Kebbi babu rumfa guda, rumfa babu wanda ya kwaɗi. Amma ku taulara ku duba, Adamu Aliero ruwa sun ci ƙasanmu duka cikin Kebbi Santaral. Ko birnin Kebbi da hedikwata ku faɗa min inda ya ta yi, Allah ya sauwaka. Saboda haka waɗanga abubuwa ba ɓoye suke ba, amma ku duba gwamna ya yawata wasu wurare, an gane har ya alƙawullan zai taimaka a samu mafita. Akwai yaron can ɗan gidan Dr. Bello, kace mai Ibrahim Bello, ɗan PDP na. Ka san da kai magana kawo mutum adalci, yana nan PDP. Wallahi haddigi ya ta yi ma mutane jaji, Allah ya sauwaka. Amma Adamu Aliero ko labari, wai kwanan ga ɗan takin da Fidel ta basu wace ake ana rabuwa haka da riga. Alhaji Adamu Aliero ya ci amanan mu, ya ci amanan al'umma, kuma bai da niyyar bari, mu ko ba mu da niyyar bari. Baƙin azzalumi, insha Allah za mu yi tuna da Aliero har inda kwanan mu suka kare ko na suka kare, in Allah yarda. Babu sauƙi.
To, Honorable, gashi yanzu ka dawo cikin jam'iyyar APC. Shin yanzu ko akwai wata gudunmuwa ta musamman da za ka iya bayar wajen ganin ci gaban wannan gwamnatin ta Ƙauran Gwandu?
Ai bani da wata jiha sai Kebbi. Bani da wani gari, local government sai Kalgo, bani da wani gari sai Digi. Saboda haka shirye nike in yi biyayya matsayina na tsohon ɗan adawa. Ka san ni yanzu kullum kiran da nike, ƙaura ya duba ya riƙa mutanen da an ka wahala da su na asali, mu ko tun da wuya ta koro mu da mu da waɗanda za su biyo. Komi girman kujerarka, ka bar jam'iyya ka kaiyo wata jam'iyya, wuya ta koro ka, in ko ka isa tsaya da ƙawawunka. To saboda haka duka abin da an namu mu ba da shawarwari a taimaki mutanen nan na farko, mu ma ai an ɗan raga a ɗan 'yan muna. Amma kada a yadda a ce wai bari a rungume mu a ce wai mun yi waɗancan. Ni ban goyon bayan wannan, ina goyon bayan a riƙe mutanen nan na farko waɗanda mun ka ja daga sun ka ja daga sun ka kashe mu. Tunda mu ma ai mun ci nasara, nasara ce ta zama cin amana.
Saboda haka shi yasa ni kira kullum waɗannan mutanen da sun kai APC tun farko a mutunta su. Mu ko da ni da duk wanda wuya ta koro ya dawo APC, to a ɗan yan mai haka haka.
To yanzu ko akwai wasu buƙatu da kake da su waɗanda na zaman ka cikin jam'iyyar APC?
A Alhaji, ni ban da buƙatar komi, ban da ko buƙatar komi cikin jam'iyyar APC. Na shigo jam'iyyar APC saboda gwamna. Mutane na da masoya na sun shigo saboda gwamna. Idan Allah ya kawo abin da aka yi da mu, a yi da mu. Idan Allah bai kawo ba, za mu ci gaba da biyayya har 2027. In an ka tashi an ka gwama mun kai aiki, Allah ya ba mu nasara, wannan kaga sai mu hidda buƙatu. Amma dai yanzu ni da na biyo bani da wata buƙata, kuma duk waɗanda mun kai zama da su kamin mu kai wurin da za a karɓe mu gaba ɗai, na faɗa musu ba za mu aza kowane irin ainihin sharaɗi ba, ba za mu roƙi komi ba, kuma ba za mu ce a ba mu komi ba. In an ba mu, walillahi alhamdu, in ma ba a ba mu, za mu biyayya da yarda Allah.
Akwai wata gudunmuwa da ta musamman da kake tunanin bayarwa a wannan gwamnati ta Kauran Abdullahi Gwandu a matsayinka na wanda yake yanzu kana APC?
Eh, alhamdulillah, akwai ta tattaso wannan kuma tsakanina da gwamna. Ƙofa ta ba rufe take gare ni ba, saboda haka zan faɗa mishi.
To ko kana da wasu bukatun da kake burin a cika maka saboda zaman ku da shi sanata na Kebbi ta Tsakiya idan ya dawo jam'iyyar APC?
A ai Adamu Aliero har yanzu ba wani abu ne, shi ya san waɗanne alƙawulla na yayi ma mutanen da mun ka zauna da su. Kuma in ya ba su kuɗi shi tona asiri. Ba magana ba ne, ayyuka ne mutane suka zo, ni ya tabbatar mini wasu maganganu ba ni ya faɗi ga waya don ranmu ya ɓaci ni da shi, ba wannan ba ne. Amma dai ya sani mutane daban-daban da ni zo mai da su, kuma shi ya sa ni zo da su. Kuma duka ba su roƙi kuɗi ba, kuma ba a ba su kuɗi ba. Ille kowansu ya faɗi matsalar ƙasarsu. Kuma Adamu Aliero ya alƙawali, kuma alƙawali, kuma har yanzu babu labari. Kuma tun kamin a kai ga zaɓe, akwai magana shi maganganu da yawa shi ya sani. Saboda waɗannan alƙawullan ne kawai a matsala da ya ci kama mutane su, ni wallahi komi ban so ga Adamu Aliero, kuma da yayi wannan ban koma ambata ta insha Allah.
An ji batun komawarka a jam'iyyar APC kwatsam, kuma daga bisani aka ganka tare da gwamna Dr. Nasir Idris. Ina makomar magoya bayan ka, masoya, yan uwa da kuma waɗanda kake tare da su a siyasa?
Alhamdulillah, ai gwamna Nasir ba wai an ka ganni ba. Ka gane? Ba an ka ganan ba, ko kamin ya zama gwamna ana ganna da shi, da ma zama gwamna ana ganna da shi duk da sauran ɗan jam'iyyar PDP. Kuma lalura ta kai shi garinmu ya tausaya muna. Saboda haka can ne an ka ganni tare da shi, kuma nan na ni tabbatar ma duniya mun yi kuren hannu. Mun ka sake gida mun ka tai zuwa yawo daji. Kuma in Allah ya so, idan muna da rai da lafiya, 2027 za a ga abin da muka iya da yarda Allah.
Da ƙarshe, ya kake ganin ita wannan gwamnati za ta kasance nan da shekara mai zuwa?
Wannan gwamnati, in Allah yarda, da rahama Allah, zuwa shekara guda za ka ga ci gaba sun shiga ko ina lungu da sako da rahama Allah. Saboda ina tabbaci za shi karɓi shawarwarin mutanen ƙwarai, kuma zai yi ayyukan ƙwarai, kuma yana da niyyar ayyukan ƙwarai. Akwai ayyuka da yawa waɗanda na san ana nan ana yi, kuma ku kun san ana nan ana yi, wasu san ana nan ana yi, amma dai za a samu ci gaba zuwa baɗiwar haka yau 1 ga 6 ga watan 9. To zuwa 6 ga watan 9 ga wanda Allah ya gwada ma, in Allah so, jihar Kebbi da yarda Allah za a san cewa ana da gwamna in Allah ya so.